Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Muna gudu mun zo daidai cross, bindiga ya shiga mai gidana a nan, ya kwaɗi ya na shure-shure, jini yana zuba, ana gudu. Ɗan Boko Haram sun kashe mun mijina, ransa ya fita a cikin tsanani. A jeji na jefar da shi kamar buhu, na tafi na bar shi. Ina tuti ba ni da kowa sai Allah, sai yaro guda ɗaya, yanzu shi ma ya zama haka. Tun lokacin da baban shi ya faɗi, na cire ɗan kwalin kaina na sa a wuyan baban shi, yake ce mun, "Baba mutuwa."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waɗannan su ne nan kaɗan daga cikin abin da ke faruwa wa 'yan matanmu a halin yanzu, musamman ma iyaye da kuma dai sababbin aure. Yayin da masu saurare a halin yanzu, idan kun bi mu sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu, za ku ji yadda masu saurare 'yan ta'addar Boko Haram suke wato dai fa ci gaba da suke wato dai ƙara ci gaba da raba wato dai uwaye da 'ya'yayensu, tare kuma da wato dai mayar da mata zawarawa. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin yadda abin yake har ƙarshe daga bakin wannan wato dai malaman nan baiwar Allah daga jihar nan ta Borno, Maiduguri. Masu saurare, amma kafin nan dai za mu so da kasance wannan shi ne fage na zuwa na farko wanda shi ta barka da ku yi wani subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu a nan gaba.
Muna gudu mun zo daidai cross, bindiga ya shiga mai gidana a nan, ya kwaɗi ya na shure-shure, jini yana zuba, ana gudu. Ɗan Boko Haram sun kashe mun mijina, ransa ya fita a cikin tsanani. A jeji na jefar da shi kamar buhu, na tafi na bar shi. Ina tuti ba ni da kowa sai Allah, sai yaro guda ɗaya, yanzu shi ma ya zama haka. Tun lokacin da baban shi ya faɗi, na cire ɗan kwalin kaina na sa a wuyan baban shi, yake ce mun, "Baba mutuwa zai yi." Baba yana jijjiga uban shi, baba ba magana, sai jini tsu, jini yana tsiri. To kusan a wajen ma abin da ya sa na tafi na bar uban da sai dai nawa ya zo ya same ni. Akwai matan da tana tafiya da ni, ana ce mata Jummai. Mun zo wani kogi, ta cire jinjirinta yana shan nono, inya inya ta wurga a ruwa in ta tafi. A idona yara kanana, "Ba za mu iya ba, ba za mu iya ba." Za ki ga mama uwa da ɗa za ta tunkuɗa yaro kogi, ta tunkuɗa shi, ita ta wuce ta tafi. To daga nan ne sai na ga kai, ni in ma barin barnawa in. Mun zo daidai Munnati, akwai wani kauye Munnati. A nan yaro na ya fara aman jini guda ɗaya, yana aman jini, yana kwanci a wajen. A'a, bullet ɗin nan da ya shige shi ya kwaɗo mishi ne, a nan ya shige shi, shi ma a nan na rasa ɗana guda ɗaya. Da yaro guda ɗaya na komo Maiduguri. Na komo Maiduguri da yaro na guda ɗaya. Yaro na guda ɗaya sai ya samu kamar taɓin hankali.
Shine kenan mun bar su mai gida na din, mun bar shi a hanya, muka dawo su kawo ne. Sai mun zo can din wai za mu yanka ka yanzu, sai sun tona rami, sun tona rami, sun sa leda a ciki, wai za a yanka ka. Sai babban su ya fita a ɗaki cewa ku bar mama nan. Sai
To Allah ya kyauta. Duka duka kuma da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu game da yadda 'yan Boko Haram suke wato dai fa ci gaba da cin karen nasu babu babbaka a Najeriya, musamman ma a jihar nan ta Maiduguri. Masu saurare, to Allah ya sa mu dace, amin summa amin, huta lafiya.